A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani sabon tone-tonen asiri, inda dai asirin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Najeriya tare kuma da Jamhuriyar Benin ya sake tonuwa akan irin makirce-makirce da kuma kulle-kullen da suke kulla a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ganin dai an sako Muhammadu Bazoum tare kuma da dawo da mulki ga fararen hula. Haka kuma zalika dai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar asirin wasu ma dai ya sake tonuwa. Sannan kuma kazalika dai za ku ji irin munanan martani da dubbannin arewacin 'yan ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da yi wa mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, sakamakon wannan sabbin waƙoƙi da ya fara sakewa na cin mutuncin shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani tare kuma da cin mutuncin al'ummar Jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za wato AES za su fara amfani da fasfo na bai ɗaya. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin wasu muhimman batu kai tsaye daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar tana ci gaba ne da zargin Faransa da Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin, musamman ma dai akan irin wasu ƙarin sabbin tone-tonen asiri da suke ci gaba da ƙara fitowa. Haka zalika dai an ƙara samun nasarar cafke wasu 'yan tada kayan baya, yayin da su ƙara tabbatar da magana da Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa tabbas ana amfani da 'yan tada kayan baya ta Lakurawa da kuma ƙasar ta Faransa domin ganin sun shigo cikin Jamhuriyar Nijar sun ƙara tada hankulan al'umma bayan irin yadda ake fama da matsalolin ta'addanci. Haka kuma zalika dai tabbas dai shugaban ƙasar ta Najeriya shi ma dai yana da hannu dumu-dumu gurin ƙara ta'azzara ta'addanci domin hakan ya ƙara shafan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Martani kan zargin da gwamnatin Nijar ta yi wa ƙasashen Faransa da Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin da shirya haɗa baki domin hargitsa hanyoyin tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma hargitsa zaman lafiyar ƙasar tata. Tuni da wannan batu ya sake haifar da muhawara a ƙasar. Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na daga cikin waɗanda suka yi imani da zarge-zargen da gwamnatin ta Nijar ta yi. To amma wasu 'yan Nijar ɗin kamar Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mujan na zargin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da neman haddasa rikici tsakanin Nijar da Najeriya ta hanyar wannan zargi, inda dai Malam Siraja yake zargin cewa tabbas Abdurrahman Tchiani yana yunƙurin haɗa husuma ne. Sai dai kuma Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique yana bayyana kan cewa tabbas wannan zarge-zarge da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke yi wa Najeriya tabbas zarge-zarge ne waɗanda suke da tushe, domin ana ci gaba da ƙara samun bayanan sirri da kuma irin kulla-kulla da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu, irin yadda suka haɗa kai da ƙasar ta Faransa domin hargitsa tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma kawo cikas tare da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar, domin hakan ya sa 'yan ƙasa su yi bore su ce za su bijirewa gwamnatin CNSP. Haka zalika dai ƙasar ta Faransa har yanzu dai ba ta da wani babban burin da ya rage ganin cewa an dawo da mulkin dimokuraɗiyya, ko da ko ba za su ko Muhammadu Bazoum ba, su dai kawai a ba su dama su koma su ci gaba da ɗiba albarkatu da kuma sauran abubuwa da kamar yadda suka saba. Gwamnatin ta Nijar dai ta yi kira ga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, kama daga ƙungiyar Tarayyar Turai AU da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya masu neman zaman lafiya, da su tashi su ɗauki matakin takawa Faransa birki game da wannan aniya tata ta neman shimfiɗa sabon mulkin mallaka. Kana ta yi kira ga 'yan ƙasa da su kasance cikin shirin kota kwana su kuma bayar da haɗin kansu ga mahukunta. Irin yadda gwamnatin Nijar ɗin har yanzu dai take ci gaba ne da ƙara mai da hankali gurin hanyoyin da ya dace ta bi domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasarta, tare kuma da magance duk wasu irin ɓata gari, tare kuma da magance duk waɗanda suke yunƙurin ganin sun kawo mata cikas a cikin ƙasar tata, wanda hakan ne dai yasa tabbas ƙasar ta Faransa asirin ta yake ci gaba da tonuwa, kuma kazalika hakan nata baya cimma ruwa. Sannan kuma shi kuma shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, irin yadda har yanzu da yake ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar ta Faransa, duk da dai wasu ƙasashe a yammacin Afirka ta yamma suna yawan janye jiki tare kuma da raba gari da ƙasan ta Faransa, amma shi kuma Tinubu ya rungume su, ya riƙe su hannu biyu, inda ma dai ake zargin an fara shigo da sojojin, duk da dai gwamnatin Tinubu ta fito ta karyata akan cewa ba su fara bawa sojojin ƙasar ta Faransa a matsuguni a arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Amma tabbas batun yarjejeniya ya tabbas gwamnatin Tinubu ta sanya hannu akan takardar da za ta ba wa ƙasar ta Faransa damar fara haƙar ma'adanai kuma arewacin ƙasar ta Najeriya.
Haka kuma zalika dai sabon fasfo na bai ɗaya mai ɗauke da tambarin ƙungiyar AES zai fara aiki a ranar da wa'adin da ƙasashen uku suka ɗauka na raba gari da ƙungiyar tasu ta ECOWAS ke cika. Ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso za su fara aiki da sabon fasfo na bai ɗaya a ranar 29 ga wannan watan ta Janairu na shekara ta 2025, ranar da wa'adin da suka ɗauka na raba gari da ƙungiyar ECOWAS ke cika, kamar yadda shugaban ƙungiyar da suka kafa ta AES ya sanar a ranar Alhamis ɗin nan. Sai dai sanarwar ta Janar Assimi Goita da ke shugabancin ƙungiyar ta AES ta ce duk da haka masu tsohon fasfo na ECOWAS za su iya ci gaba da amfani da shi. Inda dai Assimi Goitan ya bayyana akan cewa tabbas duk waɗanda suke amfani da tsohon fasfo mai ɗauke da tambarin ECOWAS to fa tabbas za su iya amfani da shi har zuwa lokacin da zai ƙare aiki, amma daga wannan lokaci za su iya canza shi da sabo da aka fitar mai ɗauke da tambarin AES. Ma'ana dai a taƙaice shugaban ƙungiyar kuma kazalika shugaban ƙasa na can ƙasar ta Mali Assimi Goita ya bayyana akan cewa tabbas ba su da wata matsala idan mutum yana ɗauke da fasfo wanda yake ɗauke da tambarin ECOWAS, yana da damar ya ci gaba da amfani da shi, amma daga zara idan lokacin da fasfo ɗin nashi ya expire to fa tabbas ya zama dole idan zai sabunta ya sabunta shi ne mai ɗauke da tambarin AES. Haka zalika dai ƙungiyar ta AES sun bayyana akan cewa tabbas ya zama dole su sabunta fasfo ɗinsu. Gwamnatocin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin sojoji sun yanke shawarar ɓallewa daga ECOWAS saboda zarginta da zama 'yar amshin shatan Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka amma suka juya mata baya. Ƙaddamar da wannan sabon fasfo na nufin ƙasashen na AES sun yi nisa ba sa jinkira kan matakin da suka ɗauka, duk kuwa da naɗin shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye a matsayin mai shiga tsakani domin sauya musu tunani don dawowa cikin dangi. Wato dai an naɗa shugaban ƙasar na Senegal akan cewa ya shiga tsakani domin ganin an dawo da ƙasashen guda uku, Nijar da Mali da Burkina Faso, an samu nasarar dawo da su cikin ƙungiyar ECOWAS. Sai dai kuma shugabannin ƙungiyoyin na Nijar da Mali da Burkina Faso sun dai bayyana kan cewa har abadan abadina ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ECOWAS ba, domin sun fuskanci cewa tabbas ECOWAS ba wai al'ummar ta ba ne a gabanta, kawai sun riga da sun zama 'yan amshin shata, sai abin da ƙasar ta Faransa ta gindaya musu suke yi. Haka kuma zalika dai matsalolin tafiye-tafiye tsakanin Nijar da Najeriya. Fasinjojin 'yan Najeriya masu shiga jamhuriyar Nijar daga Kano zuwa Maraɗi ko Damagaram sun ragu matuƙa sakamakon fara aiki da sabbin dokokin shiga ƙasar da hukumomin sojan jamhuriyar Nijar ɗin suka yi. Kimanin kwanaki 4 kenan da direbobi kuma fasinjojin 'yan Najeriya masu son shiga jamhuriyar Nijar ba su ji daɗin binciken kwakwaf da ake musu wanda ba sabo ba ne a wurinsu. Direbobi wasu ma sun haƙura sun ajiye motocinsu, fasinjoji wasu sun haƙura sun daina tafiya sai sun ji abin da hali ake ciki. A cikin fasinja guda 10 za ka ga Nijar ƙwaya 8 ne, 'yan Najeriya ƙwaya 2, saboda haka tafiya ta ragu. Idan da ana yin mota 10 to za ka ga bai wuce a yi mota 3 ba ko 2 a wuni sakamakon rashin tafiye-tafiye da ake yanzu. Akwai da maganganu da dama dangane da 'yan Najeriya da ke shiga jamhuriyar Nijar a tsawon waɗannan kwanaki. Alhaji Aminu, mataimakin sakataren ƙungiyar direbobi ta Najeriya da ya saba lodin Zandar, ya ce abubuwan suna ci masa tuwo a ƙwarya a tafiya Zandar tun daga kan tinkin a kan iyaka. Na farko dai fasinja za su sauka ko da suna da takardu, idan dai kai ɗan Najeriya ne sai ka ba da jaka 15, idan ka ba da jaka 15 takardar 300 za a yi ma. Najeriya da jamhuriyar Nijar mu'amalolin al'ummomin su na sada zumunci ne ko auratayya dan cikayya, ba sa tsananta amfani da takardu. To sai dai sarki goma zamani goma ne, wanda duk zai tafiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya kada ya yi la'akari da masu magana a cikin kafofin labarai na surutan babu gaira babu dalili, da wanda zai yi dan Nijar da wanda zai yi dan Najeriya. Shi dai tafiya ta kama shi to ya riƙe hujjarsa ta yin tafiya, duk da cewa fasfot da katin ɗan ƙasa haƙƙi ne na ɗan ƙasa da ya kamata ya same su, amma za a jima wasu ba su mallake su ba. Kamar yadda suke bayyana kan cewa tabbas wasu fasinjojin ma su ne dai suke jawo kansu, domin da ga mutum yana cikakken ɗan ƙasa amma kuma bai da fasfo, kuma kazalika bai da katin ɗan ƙasa, wanda hakan kuma tabbas ka iya kawo cikas. Halin da ake ciki dai tafiye-tafiye tsakanin Nijar da Najeriya abin yana ƙara raguwa sakamakon irin halin da ake ciki da kuma irin yadda jami'an tsaro su ƙara tsaurara matakan bincike akan iyakokin ƙasashen saboda gudun shigar da fasa gurbi.
Kuma gudun shigar da wasu abubuwan da za su illata al'ummar ƙasar ta jamhuriyar.